Samu labari ne a jiya akwai wani malami, ba al'adamu bace a huɗu ba an mu kawo sunan wani malami. Waɗanda suke wannan aƙida fasida mai halakar da mutane, zai zo ya mai zai shiga wa'azi. Ya yi gwagwarmaya da 'yan sunna a Kano, sun fatattake shi, yake so ya shigo Nijar, wanda ake ce ma Masussuka. Ya fita daga hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mugun hanyar da ya shiga, shi yasa har muka kawo sunan shi a cikin huɗu ba. Saboda haka muke kira da babban murya da duk wanda zai iya ko ya gaya ma gwamnati, wannan malami idan ya shigo Nijar, to a zamna a yi mukabala da shi ko kal a bashi dama. Zai batar da mutane, yana zamne zai batar da mutane, ya dinga sa ma mutane mugun ra'ayi ta ƙin bin sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu Allah ku riba dattijo irin wannan wai zan naki shirya ƙarya. Yanzu dan Allah, ina ne aka je aka yi abun ga ƙara da mutanen Kano suka fatattake ni na kai abun?
Ƙwarai ku.
To ni abin da nake so yanzu, sakatanga ka tare social media kan wa'azin nan ya shiga Nijar.
Bai yiwuwa.
A yanzu ba dan kun kiɗime ba, da ka shiga ƙasa da kakka shiga duk ɗaya ne, komai a social media yanzu ake jin shi. Kai ya aka ka sani? Ya kai ka san abin da nake karantarwa? Tambayar da nake ma, ta ina ka sani? To kana tsammanin duk saura su kuma ba su sani ba? Kuma ƙarya me za ta yi maka? Haka kawai ka shirya cewa zan je Nijar, kuma ni ban ce zan je ba, kuma ku tsara ma 'yan social media ku ba su ku ce.